Raka'an da ka tashi kai domin Allah, ka karanta Fatiha, ka karanta ayar Qur'ani, ka tafi ruku'i, ka girmama al'amarin Allah, ka taso daga ruku'i kana mai cewa sami Allahu liman hamida, ka ce rabbana walakal, ka tafi sujjada, ba abin da ke sayan wannan duk duniya. To dan girman raka'a guda ɗaya, me yasa ba mu ƙara ɗaya ba sallar magariba ya zama huɗu? Saboda mu samu lada. Kagan wannan na ka mana misalai ne fa, amma akwai su da yawa a cikin ibadodinmu. Shi yasa mutum ya tsaya kawai ka tambaya yaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi, ka huta. Bari an ba ku labari. Jiya wani bawan Allah ya kira ni, ya ce dan Allah malam, ƙanina ne Allah ya masa rasuwa. Ce Allah ya ji kanshi da rahama, Allah murkaki sarki ya gafarta mashi. Sai yake ce mun, da Allah ya ake kirgan kwanaki musan yaushe za a yi addu'an kwana uku? Sai ina kan waya sai da 30 seconds tukunna. Na ce to wannan da yanzu nan wani hikima zan yi amfani da yanzu na wace hikima zan wannan saboda in ga in fahimtar da shi cewa addu'ar ukun ma ba mu yarda da ita ba, babu ita addini, tare da ka kore shi ba. Haka aka abin da ya zo kai, ba tare da na yi zafi ba, ba tare da na kore shi ba, ta ya zan zo masa? Sai Allah murkaki sarki ya datar da ni. Sai na ce da shi Allah ya ji kanshi, Allah ya rahamshe shi. Na ce eh, wannan maganar da ka tambaye ni yanzu nan, wallahi da zai fi ba abin da zai fi shi sauƙi da ina da aya yanzu na ko hadisi da zan yi amfani da shi. Na ce saboda kagan haihuwa addu'an kwana suna a kwana na bakwai, hadisi ya zo. To ko da an samu saɓanin fahimtar ya za a ƙirga kwanakin, ko da za a ƙirga in ranar Litinin aka haifi ɗa, to ranar Litinin za a yi suna. Wasu kuma ba ranar Litinin ba ne, ranar Lahadi ne kirgan. Haka yake a wasu mazahib ɗin, ranar Lahadi ne a kirgan. Za ka yi Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi. A nan Maliki kuma za ka fara ne da Talata ko Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi, Litinin, sai a dawa a suna ranar Litinin da aka fi ɗa. Kuma duka fahimta ce, a ba hadisi ya zo. Ya ce to amma yanzu nan na ce maka ana fara ƙirga kwana uku daga ranar da ya ce da dare ya rasu aka binne shi da safe, to za a fara kirgan ne daga lokacin da ya rasu ko kuma daga lokacin da aka binne shi ya yake? Na ce to ai ka haɗa ni da aiki, saboda babu madogara addini, ban san inda zan samu wannan ba yanzu nan. Sai na fara masa bayani, na fara masa bayani, Allah ya gamsar da shi, alhamdulillah. Sai na ce kaga dan uwanka fa ba abin da yake buƙata in ba gafara da rahama ba. Na ce akwai hikima da Annabi ya ce ku rokan ma mamaci gafara da rahama. Daga cikin hikimomin da zan iya bayyana maka yanzu nan shine, duk mutumin da ya mutu, ya mutu ne ya tafi da wasu sabon da ya ma Allah murkake sarki. Ba wanda aka ɗauki ransa ba shi da laifi. Annabawan Allah ne kaɗai, ni kai dukkanmu masu laifi ne. Annabi ya tabbatar mana da haka. Na ce saboda haka tunda an tabbatar ɗan uwanka dai dole dai yana da laifin da ya ma Allah, to sai Annabi ya ce ku rokan masa gafara. Na ce abu na biyu, Annabi ya ce gafara da rahama, dama abubuwa guda biyu ne. Rahman nan kuma sai na ɗauko masa hadisin Bara'u bin Azib, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce gashi na idan mumini ya rasu ga kaza ga kaza, da hadisan da Annabi yake cewa ku rokan ma ɗan uwanku gafara da rahama. Na ce mun ji bayanin gafara ko, to rahama kuma fa sai da rahmar Ubangiji kowa zai shiga aljanna. Yanzu sallan da muka yi, ai akwai wani hakkin sallan da baka cika ba, wanda ban cika ba, wanda bai cika ba. Duk da za a yi x-ray sallan mu yanzu nan, kawai jefa mana shi za a yi, saboda ba mu yi shi ta fuskar da ya kamata. Annabi cewa ya sallu kama ra'aytu muni usalli, ga yamu wanda yake sallah kama Annabi sallallahu alaihi wasallam yau. To ashe sallar ma Allah ya karɓa sai da rahma. Sadakan ma da ka ba da ba mu gane yaya niyyar yake ba, ashe sai da rahma kafin Allah. To kenan ma mutum ya mutu ma, koda ya mutu an san shi da ayyukan alkhairi, in baka roƙan masa rahmar Allah ba, da Allah zai dubi wannan ayyukan nasa ba lalle.
Zaka duk yawan sallarka, duk yawan azuminka, duk yawan ibadarka, in dai za a yi alkawari da kai ka saba, a.
Amana da kai ka ci amana, ka tashi magana kai ƙarya, to komai shekarunka ƙaramin mutum ne kai, komai kuɗinka ƙasƙantaccen mutum ne kai, komai karatunka wulaƙantaccen mutum ne kai. Wanda ya rasa waɗannan sufofi guda uku, to ya yi asara. Shi sa wani.